Ƙasar Iran ta shiga wani sabon babi mai cike da sarƙaƙiya da rashin tabbas. An naɗa sabon shugaban koli Mujtaba Khamenei. A shirin namu na yau zamu duba waye shi, ƙalubalen da zai iya fuskanta, duba da cewa abokan gaba sun ce lallai ba su aminta da shi ba. Duk a cikin shirin namu zamu duba matakin da yaƙin yake a yau, sannan a ƙarshe zamu duba wani rahoto da ya kirarin cewa an kashe wani babban kwamandan sojan ƙasar da ake zargi yana wa Isra'ila aikin leƙen asiri. Abubuwan da zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Idan kuna son shiga class na koyon content creation, ƙofa abu take. Mun buɗe tsararren class a Telegram inda muka yi bidiyo game da abin da ainihin content creation ke nufi, gano abin da kake sanya wato niche, bincike research kenan, tsara bidiyo a rubuce wato script, yin recording wato na ɗan bidiyon, yin editing, gyaran bidiyo, kayan aikin da kake buƙata domin farawa da kuma dokoki da shawarwari, duka akan ₦10,000 kacal, kwatankwacin sefa 5,500. Ga masu kallon mu daga Nijar, idan kuna da sha'awar shiga class, muna amfani da Nita wajen amsa kuɗi. Ga duk mai son shiga, ga lambar waya ta WhatsApp, kana yin magana za a kula ka nan take. Sai kun zo. Mu koma cikin shirin namu. Na tsawon fiye da shekaru 30, ƙasar Iran na ƙarƙashin jagorancin mutum guda, Ali Khamenei, wanda ya kasance jagoran addini kuma shugaban koli na ƙasar. Amma a kwanaki 10 da suka gabata ya rasa ransa a wani hari da Isra'ila da Amurka suka haɗu suka kai a birnin Tehran. Yanzu kuma Iran ta zaɓi sabon jagora, ɗansa Mujtaba Khamenei. Wannan mataki ya janyo martani daban-daban daga cikin Iran da duniya baki ɗaya. A wasu sassa na ƙasar, musamman birnin Qom wanda ya kasance babbar cibiyar karatun addinin Shi'a a ƙasar, mutane da dama sun fito suna nuna murna bayan sanar da sabon jagoran. Ko kalli wannan.
حسینی خامنه ای را بر اساس رأی قاطع نمایندگان محترم مجلس خبرگان رهبری به عنوان
Sai dai a wajen ƙasar ra'ayoyi sun rarrabu. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna rashin jin daɗinsa da wannan zaɓe. Yana cewa sabon jagoran na Iran wataƙila ba zai daɗe kan karagar mulki ba. A gefe kuwa, manyan ƙasashe kamar su Rasha da China sun nuna goyon bayan su ga Mustapha Khamenei, inda Moscow ta yi alƙawarin cikakken goyon baya ga sabuwar gwamnatin ta Iran. To amma tambayar da mutane da dama suke ita ce, wane ne Mustapha Khamenei? Domin da dama ba san shi ba. Ba kamar sauran shugabannin ba, Mustapha ya shafa kusan tsawon rayuwarsa a cikin duhu. Ba a cika ganinsa a fili ba. An haife shi a shekarar 1969 a birnin Mashhad. Shi ne ɗa na biyu ga Ali Khamenei. Ya kasance yaro matashi lokacin da Iran ta shiga wani babban yaƙi mai tsawo. Wannan yaƙi shine yaƙin Iraq da Iran, wanda ya gudana daga shekarar 1980 zuwa shekarar 1988. Akwai cikakken tarihi da muka yi dangane da wannan yaƙi, link ɗin bidiyon zai bayyana akan screen ko kuma ku duba ƙasan comment section na wannan shiri. A wani lokaci Mustapha ya kasance matashi, kuma rahotanni sun nuna cewa ya aiki tare da sojin Iran. Bayan yaƙin ya ƙare, Mustapha ya ɓace daga idon jama'a, sam aka daina ganin shi. Daga baya aka hango shi a birnin Qom, inda ya fara karatun addini domin zamowa babban malami. Amma abin da ya ba mutane da dama mamaki shine ya fara wannan karatu ne yana da shekaru 30 a duniya. Alhalin mafi yawan malamai suna farawa ne tun suna yara ƙanana. Wanda ya samu da tambaya game da shin dama can ana wannan shiri na bashi shugabanci ne? Har yau dai masana addinin da dama suna kallon sa a matsayin malamin addini matsakaici wanda bai zurfi ba a karatu. Kuma hakan ya dan haifar da wata 'yar takaddama a tsarin mulki na Iran. Domin a tsarin mulkin ƙasar, jagoran koli ya kamata ya kasance babban malamin addini mai daraja sosai. A zahiri Mustapha bai kai wannan matsayi ba na malinta da ake buƙata. Sai dai wannan ba shi ba ne karo na farko. A lokacin da aka zaɓi mahaifinsa ma a shekarar 1989 an yi muhawara kan wannan, cewa Ali Khamenei bai shiga cikakken malamin da ake buƙata ba. Na tsawon shekaru da dama dai Mustapha ya ci gaba da rayuwarsa ne cikin sirri, sai a shekarar 2005 sunansa ya fara bayyana sosai a siyasar ƙasar lokacin da aka zaɓa Mahmud Ahmadinejad a matsayin shugaban ƙasa. A wani lokaci wasu sun zargi Mustapha da taimaka wajen tabbatar da cewa ya lashe zaɓe. A shekarar 2009 ko muhawarar ta ƙara zafi lokacin da Ahmadinejad ya sake lashe zaɓe. Amma mutane da dama a wannan lokaci sun fito sun yi zargin cewa an tafka makuɗi, wanda ya sa miliyoyin Iranawa suka fara zanga-zanga. Zanga-zangar da ake kira da suna Green Movement Protest a Turanci. A lokacin ne sunan Mustapha ya fara bayyana a tattaunawar siyasa, duk da cewa shi ɗin bai bayyana a fili ba. Rahotanni daban-daban kuma sun ce Mustapha ya tara dukiya mai ɗimbin yawa sosai a tsakanin shekaru. Akwai rahotanni daban-daban da suke yawo na cewa yana da manyan gidaje masu tsada a Turai da wasu sassa na duniya, duk da cewa babu tabbaci game da wannan rahoto. To yanzu dai yana riƙe da mukami mafi girma a Iran, sai dai mutane na tambaya me yasa aka zaɓe shi. Domin juyin juya halin Iran na shekarar 1979 ya faru ne domin kawar da tsarin sarauta, wato tsarin gado kenan, lokacin da aka hamɓarar da sarkin Iran na ƙarshe Muhammad Reza Pahlavi.
A saboda haka wasu na ganin kamar yanzu an koma irin wannan tsari ne sak, inda iko yake wucewa daga uba zuwa ga ɗa. Wasu masana na ganin cewa wannan na da alaƙa ta kai tsaye da hukumar IRGC, wato hukumar kare juyin juya halin Iran. Wannan rundunar soji tana da matuƙar ƙarfi a Iran, ba rundunar soji ba ce kawai, tana da ƙarfin iko a ɓannin tsaro, leƙen asiri, makamai masu linzami da kuma manyan sassa na tattalin arzikin ƙasar. Ana ganin Mustapha na da kyakkyawar alaƙa da shugabannin wannan hukuma, kuma suna cewa wannan alaƙa na iya zamowa ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suka taimaka mashi wajen samun wannan matsayi. Duk a lokaci guda akwai alamu da ke nuna cewa akwai bambance-bambancen ra'ayoyi a gwamnatin ƙasar. Idan ba manta ba, 'yan kwanakin baya Masoud Pezeshkian ya fito ya yi jawabi a gidan talabijin inda yake baiwa ƙasashen makwabtansa haƙuri. Yana mai cewa Iran ba ta son rikici da su, kuma yana fatan zaman lafiya ya dawo daren dam a yankin. Sai dai nan da nan wasu daga cikin masu tsatsauran ra'ayi na Iran suka fara sukar wannan magana tashi. Bayan haka kuma rahotanni suka ce an sake harba wasu jirage marasa matuƙa zuwa ga su makwabtan da aka baiwa haƙuri, wato ƙasashen Larabawa. Wannan yasa suke tambaya, shin akwai rarrabuwar kawuna ne a shugabancin ƙasar ko kuma kawai wata dabara ce ta siyasa, inda wasu shugabannin ke nuna suna buƙatar diplomasiya yayin da wasu ke nuna ƙarfi ta hanyar soji? Har yanzu dai babu amsa dangane da wannan tambaya. Abin da ya tabbata kawai shine Mustapha Khamenei yanzu shi ke jagorantar ƙasar Iran da ke ɗauke da mutane kimanin miliyan 90 a lokacin da ake fama da matsanancin tashin hankali a siyasar duniya. A da mutane na ganin shi a matsayin mutum mai shakkun ƙasashen yamma, amma a yanzu matsayin nashi na iya sauyawa duba da cewa sun masa babbar barna. Sun kashe masa mahaifi da mahaifiya, ɗiya da matarsa. Da haka wannan na iya nufin cewa manufofin Iran kan ƙasashen yamma na iya ci gaba da kasancewa masu tsauri. Amma jagorantar ƙasar baki ɗaya, musamman a wannan lokaci na rikici, ba abu ne mai sauƙi, kuma akwai wani ƙalubale mai girma a gabansa. Isra'ila ta riga da ta nuna cewa duk wani jagora da aka naɗa Iran sai ta ga bayansa. Da haka a yayin da Mojtaba Khamenei ke fara wannan sabon matsayi, duniya na kallon abin da zai faru a nan gaba. Saboda abin da zai faru a 'yan watanni masu zuwa na iya shafar makoma Iran gabaki ɗaya da ma makoma siyasar yankin Gabas Tsakiya. Rokoki dai na ci gaba da shawagi a sararin samaniyar Gabas ta Tsakiya a kowace rana, yayin da Amurka, Iran da Isra'ila ke ci gaba da tsaya kan matsayarsa na cewa babu gudu ba ja da baya. Amma tasirin wannan yaƙi ya fara wuce iyakar yankin. Farashin mai ya ƙaru, tafiye-tafiye jiragen sama ya fuskanci tangarɗa, kuma kasuwannin duniya na fuskantar matsin lamba. Ga sabbin abubuwan da suka faru daga shekaran jiya zuwa jiya, saboda ba mu samu kawo bidiyo ba a shekaran jiya sakamakon 'yan matsaltsalin da muka fuskanta mu ma. A daren shekaran jiya Iran ta harba jerin gwano na makamai masu linzami zuwa ga Isra'ila. Rahotanni sun ce wannan shine karo na 29 da Iran ke kai hari tun bayan fara wannan rikici nasu. Wasu daga cikin biranen da aka kai wa hari sun hada da Haifa, Tabriz da kuma Dimona. A lokacin harin an ga sararin samaniyar ƙasar ya cika da hasken fashewar makamai a yayin da makaman kare samaniyar Isra'ila ke ƙoƙarin tarwatsa rokokin ko tare harin. Wasu rahotannin sun ce baraguzan waɗannan rokoki da aka tare sun kashe mutane da dama a Isra'ila, yayin da wasu kuma ke cewa ai rokokin ne suka samu tsallake waɗannan makamai na sararin samaniya. Sai dai ba iya ƙasar Isra'ila ke fuskantar wannan al'amari ba. A ƙasar Haɗaɗɗiyar Larabawa UAE, jami'an ƙasar sun ce sun iya ɓaro rokoki masu linzami guda 12. Haka kuma an ji ƙarar fashe-fashe a Bahrain da Qatar. A Kuwait kuma rahotanni sun ce akan hari kan wani sansanin soja na Amurka da ake kira da Al-Adr Air Base. Iran ta ce ta lalata tankunan mai da yawan gaske tare da lalata wasu muhimman ababen more rayuwa na sojoji a sansanin. Duk da haka makaman kare samaniya na yawancin waɗannan ƙasashe na Larabawa na ci gaba da aiki. Saudiya da UAE sun fitar da bidiyo da ke nuna yadda suke harbo jirage marasa matuka tun daga sama. A gefe kuma wasu jami'an Iran sun ce sojan ƙasar a shirye suke su yaƙi na tsawon watanni 6. Sun kuma ce yawancin makaman da suka yi amfani da su a yanzu tsofaffi ne, waɗanda aka ƙera fiye da shekaru 10 da suka wuce. Har yanzu a cewar su ba su taɓa sabbin makamansu ba tukunna. Sai dai masana harkokin tsaro suna cewa gaskiyar na iya kasancewa tsakiyar wannan bayani. A inda Iran ke ci gaba da amar rokoki a faɗin yankin, Isra'ila da Amurka ma na ci gaba da kai har cikin Tehran. Rahotannin sun ce an kai har kan wuraren harba makamai da wasu ofisoshin gwamnati a Isfahan. Haka kuma an kai hari kan babban filin jirgin sama a Tehran. Masu nazartar wannan yaƙi sun ce wasu daga cikin wuraren da ake harba makamai a Iran sun lalace, amma duk da haka Iran na ci gaba da mayar da martani babu ƙaƙƙautawa. Adadin mutanen da ke mutuwa dai a wannan rikici na ƙaruwa a kullum. Sojin Amurka sun ce sojin bakwai ne suka rasa rayukansu tun bayan fara wannan rikici a tsakanin kwanaki 10. A Isra'ila kuwa akalla fararen hula 13 ne suka mutu, yayin da fiye da 2,000 suka samu munanan raunuka. Sai dai kamar da rahotanni suke ta yawo cewa Iran ta fi samun asarar mutane. Rahotanni sun ce fiye da mutane 200,000 ne suka mutu, Yayin da 12,000 suka samu raunuka tun daga makon da ya gabata. Duk da wannan asara, gwamnatin Iran ta ce ba gudu ba ja da baya. Game da tattaunawar sulhu kuma, a halin yanzu babu wata alama da ke cewa za a koma kan teburi. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce Iran dole ne ta miƙa wuya ba tare da sharaɗi ba, amma Iran ta ce ba ita ta fara wannan rikici ba kuma za ta ci gaba da kare kanta. A wani ɓangaren kuma, rikicin ya fara bazuwa zuwa wani sabon fage a yaƙin a Lebanon. Jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hare-hare birnin Beirut da ke kudancin Lebanon. Rahotanni sun ce kusan mutane 400 ne suka rasa rayukansu a waɗannan hare-hare, ciki har da yara ƙanana da dama. Haka kuma kusan mutane 700,000 ne a Lebanon suka bar gidajensu saboda tsoron har-hare. Da fari da ƙungiyar Hezbollah bata shiga wannan yaƙi ba kai tsaye, amma bayan mutuwar jagoran Iran Ayatollah Ali Khamenei, ƙungiyar ta sanar da shiga rikicin kai tsaye. Tun daga wannan lokaci ne yaƙi tsakanin Isra'ila da Lebanon ke ƙara tsananta. An ji rahotanni sun ce motocin sojin Isra'ila na matsawa kusa da kudancin Lebanon, wanda ke nufin za su kafa wani yanki na tsaro akan iyaka, wato buffer zone. Babbar tambayar a yanzu ita ce, me zai faru? Bangaren bidiyo na ci gaba da kai hare-hare kuma babu wanda ke nuna alamar janyewa. Wasu masana na ganin cewa Iran na ƙoƙarin matsawa Amurka da ƙawayenta lamba ne ta hanyar tasiri a kasuwar man fetur ta duniya. Idan farashin mai ya ƙaru sosai, hakan na iya jefa ƙasashen duniya cikin matsin tattalin arziki. Kuma a yanzu ma an fara shaidawa, domin farashin mai ya yi tashin gwauron zabi a ƙasashe da dama a faɗin duniya. To yanzu dai ana ci gaba da gwabza wannan yaƙi kuma babu wata hanya a fili da za ta kai ga zaman lafiya a nan kusa. A zahiri dai wannan yaƙi ba iya Gabas Tsakiya zai tsaya ba, sai ya shafi duniya ga baki ɗaya, shafar da kowa sai ya yi da na sani. Za mu cika da bibiya tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Harin farko da Isra'ila da Amurka suka kai Tehran a ranar farko da wannan rikici ya fara, wanda ya ritsa da shugaban ƙwallon ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, ya samar da wata babbar tambaya. Ta yaya ne maharan suka san ainihin gurin da za su hara a wannan lokaci? Shin hakan sakamako ne na ayyukan leƙen asiri da Isra'ila ta gudanar kafin ta ƙaddamar da harin? Ko kuma akwai wani mutum daga cikin tsarin gwamnatin Iran da ke ba wa Isra'ila bayanai a ɓoye? Har yanzu babu cikakken amsa ga wannan tambaya. Amma yanzu wani mutum guda da ke zaune a tsakiyar wannan zargi shine Ismail Qani, kwamanda na dakarun Quds na Iran. Abin da ke ƙara rikitar da al'amarin yanzu shine ba a san inda Ismail Qani yake ba, babu wanda ya tabbatar wai ga inda yake. Mafi mahimmanci ma, ba a sani ba yana raye ko baya raye. Wasu kafofin watsa labarai na ƙasashen Larabawa sun rawaito cewa ana zargin hukumar Iran ne suka kama shi, kuma wataƙila ma sun kashe shi saboda zarginsa na cewa yana wa Isra'ila aikin leƙen asiri. Amma gwamnatin Iran har yanzu ba ta tabbatar da wannan rahoto ba. Amma me yasa ake zargin shi? Rahotanni da ba a tabbatar ba sun ce Ismail Qani yana ɗaya daga cikin manyan jagoran Iran da za su halarci wannan taro da Ali Khamenei. Taron ya gudana ne a ranar Asabar 28 ga watan Fabrairun shekarar 2026, wato ranar Asabar ranar da aka kaddamar da wannan yaƙi. Rahotannin sun ce Qani na gurin, amma 'yan mintuna kafin harin aka neme shi aka rasa. Idan hakan gaskiya ne, lokaci da yanayin da ya bar gurin ya janyo masa tambayoyi da dama. Sai dai wannan ba shi ba ne karo na farko da sunan Ismail Qani yake shiga irin wannan babban muhara. A tsakanin shekaru da dama da suka gabata, ya samu suna a wajen masu lura da harkokin tsaro a matsayin mutumin da ke tsira a har-hare sau da dama. Wasu ma suna kiran shi mutum mai rai tara. Sau da dama ana sa ran cewa hare-hare sun ritsa da shi, kwatsam kuma sai a ga cewa ya tsira. Misali, a watan Oktoba shekarar 2024, wasu rahotanni sun riga da sun ce an kashe shi a wani hari da Isra'ila ta kai birnin Beirut a Lebanon. Sai dai kwanaki kaɗan bayan hakan sai ga bayyanarsa a fili, hasali ma ya halarci jana'iza waɗanda suka rasa rayukansu a birnin Tehran. Hakan ya kawo ƙarshen jita-jita cewa ya mutu. Haka kuma wani abu sak makamancin wannan ya faru a shekarar 2022 lokacin da Isra'ila da Iran suka rikicin na kwanaki 12. A lokacin wasu kafafen watsa labarai sun rawaito cewa ai ya mutu, amma daga bisani aka ga bayyanarsa a gidan talabijin, wanda ya soke waɗancan rahotanni na baya da ke ta yawo na cewa ai ya mutu. A sakamakon wannan tsallake mutuwa da yake akai-akai, jice-jice da muhara sun ci gaba da yawo a kan shi. Zarginsa da ake ya ƙara zurfi ne a shekarar ta gabata, inda wani hoto ya bayyana a shafukan sada zumunta, inda aka gan shi shi da wani jami'i da ake zargi na Mossad ne suna tattaunawa, wato hukumar leƙen asirin Isra'ila, kuma wanda ya shafin da ya wallafa wannan hoto yana da alaƙa kai tsaye da hukumar. Hakan ya sa zarginsa kan yiwuwar yana wa Isra'ila aikin leƙen asiri a Iran ya ƙara ƙarfi. Sai dai ba a tabbatar da wannan zarge-zarge ba. Don fahimtar dalilin da ya sa wannan batu yake da muhimmanci, dole ne mu san waye Ismail Qani, sannan wani irin tasiri yake da shi a tsarin tsaro na Iran. An haife shi a shekarar 1957 a birnin Mashhad. Ya shiga aiki a hukumar IRGC a shekarar 1980, da shi aka fafata yaƙin Iraq da Iran. Na tsawon shekaru ya ci gaba da samun mukami kan mukami, ma'ana an ci gaba da ƙara masa girma. A A shekarar 2020 ya zama babban kwamanda na rundunar Quds bayan wanda ke riƙe da muƙamin Qasim Soleimani ya mutu a wani hari na sama da Amurka ta kaddamar a wannan lokaci bisa umarnin shugaban ƙasar Donald Trump. Rundunar Quds Force dai tana taka muhimmiyar rawa sosai a tsarin tsaron Iran. Ita ke kula da ayyukan soji da tasirin Iran a wajen ƙasar. Da haka duk wani shakku da ya shafi kwamandan wannan runduna yana iya haifar da babban matsala a cikin tsarin tsaron ƙasar. A halin yanzu dai gaskiya al'amarin a ɓoye yake. Gwamnati bata tabbatar da ko Ismail Qani yana raye ba, ko an ɓoye shi, ko kuma an kashe shi. Da haka har yanzu manyan tambayoyin na nan: shin Ismail Qani shine silar harin da ya kashe Ali Khamenei, ko kuma kawai jice-jice ce da zarge-zarge babu hujja? A yanzu dai wannan al'amari ya kasance cikin duhu, kuma yayin da yaƙi a Gabas ta Tsakiya ke ci gaba da ƙara tsananta, makomar ɗaya daga cikin manyan kwamandojin sojin Iran ya kasance abin tambaya. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.